Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So CAT sun buɗe wato wajen withdraw na exchanger, amma iya Bitget suka sa. So ga bidiyo nan yadda za ku shiga ku sa Bitget ɗinku. So da fari dai ka tabbata duka wannan tasks ɗin ka riga ka yi su, sabida waɗanda ba su yi task da yawa ba suna sa musu not eligible, da kuma wanda ba su yi sauran abubuwa ba kamar irin na avatar ɗin nan da sauransu. So za ku ga a can gefe an rubuta airdrop, so a nan ake shiga wato a je a yi wannan update ɗin da suka sa. Gashi nan gurin an rubuta airdrop. So da ka shigo wajen airdrop ɗin nan, a sama za ka ga sun rubuta exchange. So sai ka taɓa nan gurin, so za ku ga in ka taɓa za ka ga ya yi highlighting, sai ka taɓa continue a ƙasa. So gashi nan za ku ga iya Bitget suka sa, wanda gashi nan za ku ganta a nan sama sun rubuta Bitget, sai kuma nan others exchanges, shi kuma suka ce sai nan da 24 hours za su buɗe su. Ga su nan exchanges guda uku, da Gate.io da Bybit da kuma KuCoin. So tun da yanzu iya Bitget ne, so bari mu taɓa wajen send here ɗin nan, nan gurin, sai mu tura cikin Bitget ɗin. So gashi nan za su tambaye ka kana da account da Bitget, kawai sai ka taɓa na ƙasan nan, gashi nan "Yes, I have". Sai ka je ka kwafo UID ɗinka ka sa a nan, sai ka kwafo wallet address na CAT sai ka sa a nan. So bari mu je Bitget. So gashi nan na shigo Bitget, zan taɓa wajen profile, gashi nan na taɓa. So za ku ga nan inda na taɓa, gashi nan, bari na nuna muku wajen profile. So in ka taɓa shi sai ka zo ka kwafi UID ɗinka, za ku gan shi a nan ƙasan sunanka. So sai ka kwafe shi haka, in ka taɓa shi zai kwafu, sai ka zo sai ka sa shi a nan gurin na farko, shine inda ake sa UID. So bayan ka sa UID ɗinka sai ka yi minimizing, sai ka ƙara komawa, sai ka yi back. In kai back za ka ga wajen add funds, ko ka shiga ta wallet ko kuma ka taɓa shi ta nan, duk ɗaya ne. Gashi nan na taɓa add funds. So sai ka taɓa deposit crypto, gashi nan shine na farko na saman nan. So bayan ka taɓa wajen deposit crypto ɗin nan zai nuna maka haka. So a can sama za ku ga akwai wajen searching, so ba lallai ka ga coins ɗin da kake nema ba, kawai sai ka zo nan sai ka rubuta CAT, wannan mai S a ƙarshe, ba Catizen ba, CAT, kar ku manta mai S a ƙarshe. So bayan ka taɓa shi haka zai fito maka da wato QR da kuma wallet address. Sai ka zo ka kwafi wallet address ɗin, gashi a nan gurin inda ake kwafa, kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa ya rubuta ma copy, shikenan ka kwafa. Kawai sai ka yi minimizing, sai ka koma ka je ka sa shi a wajen mahallinsa, gashi nan inda aka rubuta CAT deposit address, gashi nan, sai ka yi pasting ɗinsa a nan. Da ka pasting ɗinsa a nan shikenan, kawai sai ka taɓa send. So in ka taɓa send ɗin nan yana ɗan daɗewa, sai ka jira shi. Bayan ya gama loading ɗinsa zai nuna maka yayi. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan yayi. So gashi nan za ku ga a ƙasa sun ce change exchange, in kana son canzawa kenan. So a nan sama za ku ga ga coins nan yana ta calculating, so sabida ba a gama mining ba ne. So za ku ga a ƙasa sun rubuta continue farming, to ba a gama farming ba, sai an gama farming sannan mutum zai ga ainihin abin da ya samu. So wannan a taƙaice kenan yadda mutum zai je ya yi connecting ɗin wato Bitget exchanger ɗinsa da kuma CAT. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu amfana.